Bara'u dan Azib, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da Bara'u a Jannatul Firdausi. Yace wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama fi janazatin, a gurin wata sallar gawa da kuma binne wata gawa. Fajalasa ala shafiril qabr, Annabi sai ya zauna a gefen gabar kabari. Bara'u dan Azib yace fa baka, Annabi yayi kuka hatta ballat thara, har sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jika ƙasar da ke gaban shi wanda aka tono daga cikin kabari saboda tsabar kuka jama'a. Annabi ya zubar da hawaye ya kuka har sanda ya jika ƙasar kabarin da ke gaban shi. Thumma qala, Annabi da ya kuka ya kuka ya sharɓi sai ya ce ya ku ƴan uwana musulmi, ya ikhwani, ya ku ƴan uwana musulmi, limithli hadha fa a'iddu, saboda irin wannan ranar to kowa ya je ya yi wa kansa tattalin tafiya wannan rami, shiga wannan rami. Abin mamaki da takaici jama'a, wanda zike ɗagawa duk musulmin kirki hankali shine dukanmu gaba ɗaya, talakawanmu da shugabanninmu, masu kuɗinmu da wanda ba su da kuɗi, wanda suke da dama da wanda ba su da dama, dukkanmu mun san wannan abun yana tunkarar mu. Mun san wannan tafiyar tana gabanmu, mun san wannan rugun tsumin wallahi sai ya samu kowa daga cikinmu. Amma abin mamarmu, ka kalli mu'amalarmu, ka kalli zamantakewarmu, wallahi tallahi kai ka ce ba mu ne aka sauke wa ire-iren waɗannan bala'o'i da ake tsoratar da mu kar su same mu ba idan muka yi wasa wallahi. Banda fitintunu na kabari jama'a, banda fitintunu na duniyan nan da ayyukan asha da aikin Allah wadai, banda wannan akwai babbar tafiya a gabanmu, ita ce tafiya wanda wannan ita ce matakin farko shiga kabarin nan, sannan a kama wannan tafiya. Amma ba ya damu mu cewa akwai wannan tafiyar a gabanmu. Wanda daga cikin mawaka al-Imam al-Qahtani yana magana dangane da bala'in kiyama tun daga mutuwa har zuwa shiga kabari har tashinta. Yana cewa yawmal qiyamati law alimta bi hawlihi, wallahi kiyama da ka san bala'in da ke cikin ta, rugunsumin lahira daga mutuwa shiga kabari tashi, yace da ka san abin da ke cikin wannan la fararta min ahlin wa min awtani, wallahi da ka guje wa gidanku ka guje wa iyalanka gaba ɗaya, da ka je ka tare a wani guri baka da aiki sai bautar Allah, baka da aiki sai kiyaye dokokin Allah dan ka samu ka gama da wannan duniyar lafiya. Yace yawmun tashaqqaqatis sama'u bi hawlihi, rana ce wanda saboda bala'inta da masifarta sama takan yi bindiga saboda wannan ranar, sama takan tsatsage ta kyakkece. Yace wa tashibu fihi mafariqul wildani, makwarkwadar ƙananan yara takan yi furfura daga an tashi wannan ranar. Yaro jinjiri jinjiri malam, ana kiyama tana tahi zaka ga furfura gaba ɗaya kayansa da gemun shi. Wani mawaƙi na cewa ka faka mashibu ra'asika min nadhiri fa hal ba'da al mashibi min ar-ruqadi, yace ai wallahi furfurar kanka da gemun ka ma ta ishe ka gargaɗi ka gane duniya ba gurin zama bane. Yace yanzu don Allah bayan furfura kuma akwai wani sauran abin da ya rage maka na bacci da holewa, kai da ya kamata ka dage da abin da ya kamata wajen ka gama da duniya lafiya. Wata shibu fihi mafariqul millah, yace yawmun abusun qamtarirun sharruhu bil khalqi muntashirun azimu sha'ani, rana ce da za ta tarwatsu ta galabaita kowa, rana ce mai girman sha'ani, an ji al-imamul Qahtani. Allah ka tsare mu daga bala'in ranar tashin kiyama.